بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ƙara yaban mahalicin Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya a gare shi. Wani wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 13 ga watan tara, shine watan Ramadan. A wannan shekara da hijiran manzo alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1444, yinin 4 ga watan 4, watan Afrilu. Lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashen Kiristoci ke ganin bana take da shekara ta 2000 da shekaru 23. To, Ubangiji ya lasafto mana ni'imomi iri daban-daban da ya ambata su don ya ɗora mu a kan shiriya, mu gane cikar ikonsa da ya halitta mana abubuwa daban-daban. Kowanne ka gani ka san baya da mahalicci sai Allah shi kaɗai. Saboda haka darasin na ɗora ma kan tauhidin rububiyya. Kuma da ya gama bayani a wannan aya, sai Ubangiji ya ce litabtagu min fadlihi, ba wayannan jirage don ku je ku nemo min fadlihi, daga falalarsa Allah ta'ala, bi tijarati, ta hanyar kasuwanci. Addinin Allah shine addinin gaskiya, addinin musulunci. Kaga ɗan kasuwa a musulunci mai bautar Allah ne da yake a daidai kasuwancinsa yake tara alherai na gobe kiyama na shiga aljanna. A nuna mana mu musulmi masu nema ne, neman arziki ba ci ma zaune ba. Litabtagu min fadlihi, don ku nema daga cikin falalarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, bi tijarati wa la'allakum tashkurun, kuma ko kwaye shukura, ku yi godiya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi da ibada da abin da ya shar'anta na shari'arsa, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, in kowane abu na rayuwa akan ƙa'idar dokar Allah. Kaga ga tauhidin rububiyya, ga tauhidi na uluhiyya. Wato shi Allah don ku masa godiya, tashkurun Allah, ku gode wa Allah ni'amahu, ni'imominsa, al muzdawija, iri daban-daban, al mutarakima, wata kan wata, fi kulli ma sakhara lakum, kan duk abin da ya hore muku, min makhluqati, na daga abubuwan da Allah ya halitta. Ga yanayi iri-iri, a abin da bai fi awa 5 ko 4 ba muna cikin yini, ga rana, ga itatuwan da ya halitta guri kaza da inuwa, ga hasken hango kaza da kaza. Wasu ma na'urorin da Allah ya ba mu iko aka kera, sai ce suna tsoron hasken rana su ba mu kuma hasken daga Allah. To shi Allah ɗin ba shi ne yulijul laila, yake shigar da dare, fin nahari, cikin yini, fa yazidu. Wani lokacin sai ka tarar dare ya yi tsawo, ya ƙaru, don Allah ya shigar da shi sa'o'in yini. Wa yulijul nahara, kuma Allah yana shigar da shi yinin kansa, da ya shigar da shi cikin dare, cikin dare, fa yazidu, shi ma sai yinin ya ƙaru. Allah gwani, wa sakhara shamsa wal qamar, ya hore mana a shamsa, rana, da irin Abubuwa na kuzari da take baiwa jiki, sai ce ta baka vitamin kaza da kaza. Wal qamara, kuma ya kore mana farin wata. Kullun duka abin da aka ambata ɗin nan, musamman rana da farin wata, haɗo da sauran taurari, kowane ɗaya ya jiri yana gudana fi fulki cikin kominsa. Ya zo kenan har abada a zai zama li ajalin musamma, zuwa ga wani ajali ambatacce da Allah ya ajiye masa, shine ranar tashar kiyama. Yinin da muka sani, da ranar da muka sani, da farin watan da muka sani, da tauraro da muka sani, idan yinin kiyama ya zo su ma sun gama aiki. Bai wannan aiki ne, zalikumullahu rabbukum, wannan shine Ubangijinku wanda yake shine mahalicci, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan shi yake ba mu, shine rabbuna. Kulmul mallaka komai nasa ne, abin da ya ba mu da mu da aka baiwa duk Allah ne ya halitta mu, halkan halittarsa ce, wa mulkan kuma shi ya mallake mu, wa abida shi kaɗai cancanta mu bautawa. Walladina tad'una, ya koyan da suka bar hanyar Allah, mushrikai, kafirai, munafukai, masu bautar san rai, kuma wani irin wace irin bauta mutum ya kama min dunihi koma bayan Allah, wato ai gairihi wayar ma'abuda, shi ne duk abin da aka raruma ake bautawa. Sai ka je ƙasashen da suka ci gaba wajen kimiyya da fasaha, ba ilimin shari'a, su ba ka tausayi, su ba aka mamaki. Mutum ya yi karatu, ya yi karatu, har ya yi saiko, akwai abin da yake ƙoƙari ya gane, ya za a samu sola, ya za a yi gini ya tsawo bai karkata ya faɗi ba, ya za a ƙera injin a shiga a zauna a ce jini ya tafiya kamar mota da sauran injina. Shi kenan a nan ya ƙare. Ana ba mu labari irin ci gaban Japan. Mutum ya je ya sauka, ya je babbatul istiqbal, reception, gurin da za ka karɓi bako makaci. Idan aka gama abubuwan da zai sai aka ba shi lambar ɗakinsa. To dama ga wani tsani da za ka shiga kan ka zauna kan kafar ci gaba da shagwaba ya kai ka yanki kan kafin kawai. Ya je ƙofar ɗaki ya ɗana ɗan abu, wai ka samu gudun ma ka biya duk amincin. In ka san sana'a ƙofar sai ta buɗe. To da buɗe ya shiga ɗakin sai ga ba komai. Ga ɗaki ne falo ya kai ya kawo katafaren zaure, amma ba komai a ciki. Sai to ya zan yi kwanta, ina kujera, ina kaza. Sai ga dole ya koma ta inda aka hau, ta nan ake sauka. Ya koma gurin da aka karɓe shi da farko, ya je ce to wannan ɗakin ba wannan ne kuma wai suka ce shi ne. Ce ni ban ga komai a ciki ba. Ko ba gani ba, za aka haɗa shi da yawo. Suka ranka ya suka koma. Aka je aka shiga, sai ya ɗauko wato wani rubutu ya bashi, ce to danna. Ya danna nan sai ga gado sun ba. Da shi kwata da komai ya zo ya zauna. Ya taɓa wani sai ga kujeru. Ya taɓa wani sai ga adon kayan ɗaki da gun da zai rataye kayansa, kam gashi sun fito. Aka gama duka. To sai dai ka saba tsoron kuma. Wato ba su san me za su bautawa. Da ya tambaye su wajen gwanin ta ce to ko yanzu kama a wajen bauta ka ce a su gwargwadon abin da mutum ya ga dama. Wani sai ya bauta bera shi yake so. Wani tebur ma ya ga dama. Wani gurin kuma masu irin bautar sun haɗa kansu. To an je in ka je kalle ka mai ake sai ka ga ƙwarai a ciki.
Don Allah wannan ƙere-ƙere da iya shimfiɗa da matsa abu ya zo ya fito, wai shi shekara nawa za a yi a kai ne? Yadda da ba ma nan Allah ya kawo. Idan ajalin da ya ɗiba ya ƙare, tilas mu bar duniya. Mu rubin asalin da Allah ya mana mun shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mun san bayan mutuwa akwai tashi, gidan dawama da ba bakin ciki shine gidan aljanna, nan muke sa ran mu samu. Saboda haka gashi ya ba mu iko muna azumi, muna sallah, yana karɓa. To su ko duk irin kere-keren da suke da duk karatun da suke cikin wahalar su ka ba abin da ɗayansu yake tuna cewa zai samu lada a lahira. Babu. Shi ya zo duniya ne ya ci ya cinye. Allah ya mana tsari.
Amin malam.
Kun ga jama'a, arzikin da Allah ya mana wato ya kai ya kawo. Maɗaukaki ya nuna duk wanda ya wayannan abubuwan fa, zalikumullahu rabbukum. Wannan shine Ubangijinku mai rainanku wanda ya halitta mu min al'adami ila wujud, wanda da abin da muka samu mai yawa daga ɗan wallahi tallahi Allah ne yake ba mu. Lahul mulku, mulki nasa ne. Wallazina tad'una min dunihi, ko mushrikai marasa addini wanda a zatanku iyakacin rayuwa duniya, amma ko kwakwalwar ku ta nuna dole sai kun kama dan wani abin kuna bauta mu ko da ba ku da hujja. Duk wani abin da kuke bautawa min dunihi koma bayan Allah, ai gairihi wa hiyar ma'buda, duk abubuwan da ake bauta da ba Allah ba, ko da kokon zuciyarka ci, to ma yamlikuna min qitmir, ba fasa mallaka komai ƙarancin abu mara tsada daidai da irin wani ɗan yadi fada-fada da yake rufe ƙwayar dabino, in ka ɓare nama za ka ci. Ita ƙwayar dabino ba da ɗan wani abu mai rufe ta ba, shi ne ƙidimiyar. To duk abin da ka kama da ba Allah ba, ya kai mushriki, ya ke mushrika kuke bautawa. A wajen mallaka daidai da ƙidimiyar bai mallaka ba, ba ka dabino. To bai mallaki wannan ba, ina za ka sa ran ya baka arziki ko ya baka rayuwa, ko in ka mutu ina za ka koma, ko ka sa rai zai baka aljanna, shi ma babu. Da kai da shi duka wurin neman shi ne ga mahaliccin mu Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu ne mana baiwa da addinin musulunci, wallahi ya daga darajojin. Allah ka sa girma ya dore har gidan aljanna firdaus da rahamarka. Ci gaba.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Ubangiji ya ce in ta da uku ko mushrikai ko kira wayannan abubuwan bautan da ba Allah ba, to kar ku ji da wai la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran naku da kuke yi. Walau sami'u, ko da za ku ta ya cikin abin da kuke bautawa, ai akwai mutane, ai akwai mala'iku, ai akwai kaza, su ai suna ji. To ko da su sun bauta wanda suke ji, a kaddara kal mala'ika, kamar mala'iku, wa salihina, da mutanen kirki wanda waɗansu suka yin halin nagari, sai suka ce su wanda ke wa Allah ya aiki nagari, to shi ma suka kama shi ne nasu Ubangiji. Ya ji hauka. Rudin da aka tafi shayi da yara ya sun yi karatu, sai ranar tukuri an zo da mutum ya gama sauke Alƙur'ani, sai a dinga warwaso ana shafa kansa, wai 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 a shafa mutum da ya sauke. Yanzu ka shafa kan wato amaryar da aka karantar da ita ranar tukuri, kiran ka zama mahaddaci. Amma sai ka yi naka. Idan ka je ka kama kawo ko ka kona to ka kai rubutun sha ka sha.
Sai ka wahala sai ka ga mai kwami shi ne alarama, kai mai shan rubutun sha ka sha ka sha, ya sulka maka bawalin ka ya baki baki ba a sha. Takardawa da aka ci su da wannan ka sha kawo ka yi kaza, suka riƙa sha, suka riƙa sha, kai suka ga masu kwami su suke hadda, su suke ajiye allo su sha fari, sai suka kawo wata sabuwar karin magana, suka kira kuma sunan kawo huɗu za su kasa, suka ce kawo huɗu ko ka sha sai ka yi. Saboda haka ko ka sha rubutu da aka yi da tawada da wannan nan kawo, in dai alƙur'ani ne, in dai ilimi ne, wallahi sai ka yi naka. Wanda ilimi wanne ne za ka ga gangaren alarama ranar da Allah ya karɓi rayuwarsa, zuwa wanda za ce to kai ga izu biyu na babanka, kai ga sunani kaza, ke sunani kaza, a kwana haka. Ya sa maroƙan ƙasar Hausa idan suka zo za su wasa alaramomi, sai su ɗauko ma'aikacinsu, sai su ce kabari mai wuyar gado, abinda ake shaya wuri Bukhari, Bukari kai, Bukari suke ja, Bukari mai wuyar gado. To kaga Bukari shine ake danna sai a ja a sha kurki ko? To Musa dai nata daban, wani ta ce irin ta sa'ala rama ko ba ta ba. To sai malaka suna ce to Bukari mai wuyar gado. Dan babanka ya zama marubuci, yana rubutu, a zo izu ya sa Bukari ya shaya. To idan fa ya bar duniya, in kaga ka iya rubutu har ka ɗau Bukari na baba ka gada, to sai ka yi naka karatu. Haka Bukari mai wuyar gado. Ubangiji ya nuna cewa idan kun walau sami'u, ko da kun kira abin da kuke gani yana da rai, kamar mala'iku, kamar salihan bayi. A gaba ya ce mastajabu lakum, ba su da ikon yin abin da suke so sai dai Allah ya ba su, ba za su iya amsa muku ku samu biyan buƙata ba. Mala'ika a gurin Allah yake nema, annabawa manzanni a gurin Allah suke nema, managartan bayi a gurin Allah suke nema, dukkan talikai a gurin Allah muke nema. Wa ya wajaba mu dogara da shi, mu kama shi, mu bi dokokinsa? Allah ne. Don haka ko da masu bautawa nan Allah sun kira wayancan gumaka, ba za su iya amsa musu ba. Ko da ma masu iya amsawa suka ɗauki bauta suka ba su, su ma ba za su iya biya musu buƙatar komai ba. Wa yawmal qiyamati, kuma ranar tsayuwa, ranar tashar kiyama, su mala'iku dama la asuna na ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba mai laifi a cikin mala'iku, annabawa masumai ne. Don wani ya kama wani annabi ya ce zai bauta ma, bala'insa ya ƙare a kansa, dan ba annabi ne ya sa shi ba. Kuma ne kama wani mala'ika ya ce zai bauta ma, masifarsa ta ƙare a kansa, tunda ba mala'ikan ne ya sa shi ba. Idan mutum ya kama wani malami, babban malami mai tauhidi, ya karantar da gaskiya, mutum ya je bin gaskiya, ya ce wai shi zai mayar da shi babba ya bauta ma, to bala'insa ya ƙare a kansa, matuƙar ba malamin ne ya sa shi ba. To kaga saboda haka mala'iku za su musanta muku wannan bautar da kuka yi. Ya furuna bi shirkikum, za su ce ba ruwansu da shirkar ku da cewa kun haɗa su da Allah. Za su musanta, za su ce ba su yarda ba. To wannan labari daga ina muka ji? Daga gurin Allah. Wala yunabbi'uka, ba wani wanda zai baka labari gangariya yadda yake, mithlu khabir, kamar masani Allah. Ci gaba.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Ga jama'a da masana irin baharul ilmi ɗin nan, profesoci, doktoci da manyan hamshakan attajirai da sarakuna masu faɗin gurin mulki da shugabannin ƙasashe da duk wani wanda yake da wata murɗa da ake ganinsa da gashi. To idan Allah ya ce ya ayyuhan nasu, a cikin su waye ba zai amsa ba? Kowa zai amsa? To talakawa ma an ce ya ayyuhan nasu ba. To maza fa, mata fa, mutan birni fa, na ƙauye fa, farare fa, baƙaƙe fa, kaurara fa, masu alafiyar jiki fa. To Ubangiji ya kira ya ayyuhan nasu ba ragin daga kowa. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah ce antumul fuqara ila Allah. Ku ne fakirai mabukata ila Allah, zuwa ga Allah, ba wanda ya tsaya da kamarsa. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan wallahi daga Allah ne. Wallahu, shi kuma Allah, huwal ghani, shi ne mawadaci tun ba kowa tun ba komai, yana nan da duk abin da yake na siffarsa, dan baya jiran kowa ya tashi. So da haka shi ne mawadaci gabanin halittarsa gaba ɗaya, shi ne ce an halkihi alhamid, Allah godadde abin godewa, wato fi san'ihi, cikin abubuwan duk da ya aikata, ba wani mutumin da zai ga halitta Allah ce ga wani gurin gyara. Dole mutum ya yaba ya gode ya ce kai gwanin ta sai Allah. Ci gaba.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Kada iskar duniya ta ɗauki mutum ko mawaye shi ya riƙa gani kaman kayansa ne, ko an mar busa ko an buga mar gangar mulki, ya riƙa ganin kaman ya zo kenan. Ba gaskiya ba ne. Farare ƙarari. Yanzu kaga duk ci gaba da ɗaukakar daraja da farin jinin irin su Sardauna. Yanzu ma shi ne Prime Minister jihohin Arewa. An wuce. Ko ba ko sai hali sai sallah. To Allah ya rufa mana asiri, duk ran da za a ba da labari sai an yaba ma. Har bayan sa aka samu ire-ire daban-daban na Sardauna, Sardauna, Sardauna. Kama da wani ba ta wani. Saboda haka kaga kowa mabukaci ne zuwa ga Allah, Allah shi ne mawadaci. Ya ce in ya sha, in Allah ya so, yuzhibukum, sai tafiyar da ku a waye gari ba ko ɗaya, ayyuhan nasu, ya ku mutane, bayan ba ku ba sare sarinku, wa ya tafi khalqin jadid, sai Allah ya zo da wayansu halittar kuma sababbi. In kaga irin take-taken banza da su Abu Jahal suka yi da zamanin su Fir'auna da mataimakansa, gani suke sun zo duniya kenan, gani suke mulkin ya zauna ke can. Amma zai na ɗaya in ka je gunda suka yi mulkin ma ba wanda zai dace masa jika Fir'auna, sai kai ka kotu. Kaga kyamar ma a ce ma ana da dangantaka da shi yake. Haka ne? To in Allah ya zo sai tafi da ku ya ku mutane. Duk wa'yancan na daɗin nan da aka yi ta magana tashan su, ina sauran ɗaya? To yanzu ma ba kowa a duniya. Allah ya tafiyar da wa'yancan ɗin ma kuma gashi yanzu ya kawo. Kaga mu ai sababbi ne a bakin su wayancan ɗin ko? To an tara mutanen gaba ɗaya da aljanu da komai, in Allah so sai tafiyar da su. Ya zama ba sauran kowa ba sauran komai. Sai wata halittar kuma sabuwa. Ma zalika ala Allah bi aziz.
وما ذلك على الله بعزيز.
Wancan abu da aka ambata nan, Allah ya so sai ya tafiyar da mutane ya kawo wata halittar daban. A wajen Allah ba wani abu ne mai gagara ba. Ci gaba.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Jama'a, kamar yadda muke cikin wayannan darussa daga ayoyin Alƙur'ani mai girma. Mun san dai da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Allah Allah ne yake ba mu. Ya ba mu halittar da ya ba mu, da rayuwar da ya ba mu, da dukiyar da ya ba mu, da lafiyar da ya ba mu, da ƙasar da ya ba mu, da gurin zaman da ya ba mu, da makaman da kowa yake kai, Allah ne ya ba mu. Saboda haka kuma yadda shi ɗaya ya ba mu, to shi kaɗai ne ba abin bautawa da gaske. Kuma kowa akwai wajabcin bautar Allah ɗin shi kaɗai. Allah ya ɗora mar ya bauta wa Allah ɗin shi kaɗai. Ba ma ce to ai yana da ‘ya'ya 10, ya raba su, wani ya mar asuba, sallah asuba, wani ya ma azhar, wani ya ma magariba, wani ya ma azumi. Akwai wannan tattalin? Kowa sai ya yi. Dan Allah shi ɗaya ya yi mu. Numfashinmu ba shi ne na ɗanmu ba, ba shi ne na babanmu ba. Idan mahaifinka ya ce ya ƙoshi, kai ma ka ana jira taka lauma. Ko wani na ci wani ya ƙoshi. Yawwa, to haka aikin da Allah ya ɗora wa bayi kowa ya yi. Kar wani ya ce babansa ya ma, ko ya ce malaminsa ya ma, ko ya ce Shehu ya ɗauke man, ko ya ce Yesu ya ɗauke man. Don wannan ba za ta yi ba. Kowa da kake ji da gani akwai wajabcin aikin da Allah ya ɗora wa bawa ya yi. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata mai ɗaukar nauyi, rai mai ɗaukar nauyi, ba fata ɗaukar nauyin wata ta kai ta kai. Yawa, an zo hisabi, ɗa za a man nasa, uba za a man nasa, almajiri za a man nasa, malami za a man nasa, miji za a masa nasa, mata za a musu nasa, kowa. To, wa in ta taku menene mutsalatun, yawa, ila hamliha, ila himliha, idan aka wato kirayi wata mai ɗauke da laftin kayanta ninki-ninki zuwa ga laftin kanta, to la yuhmal minhu shay'un, ba fa a ɗauke mar wani abu daga nasa nauyin kayan, ko da dangin juna ne. Eh, Allah ce walau kana zal qurba, ko da za qurba ma'abotan dangantaka ne, ko da shi ne uba, ko da shi ne ɗa, tsakanin uba da ɗa da dangantaka ta kusa ko ba? Yawa, tsakanin wa da ƙani ba. To idan an zo magana ɗaukan nauyin zunubin kowa a lahira, to ba wanda yake ɗauke da na babansa, ba wanda yake ɗauke da na ɗansa, ba wanda yake ɗauke da na ‘yarsa, dan kowa shi ma nauyin kayansa ya ishe shi. Ko da dangi ne na kusa, kowa sai ya ɗau nasa. Shi yasa malama da suke cewa idan mutum ya je aikin hajji, wato sai ga an masa alamar tashin kiyama. Malam, mutum ya je tasha an kowa an zo da kayansa za a yi awo, ka gani. Ka nemi wani ka ƙara mara a akwatin sa ka gani. Kuma ko kuma an taso daga Arfa ana tafiya a ƙawa, ko yana ɗagawa yadda ya ɗan ya gaba hali sai ya ɗaga ya tafiya. To ka samu kamar mudu ɗaya na ɗan nauyin ka, ka ce da Allah a rage maka ɗorawa wani ka gani. Zai yiwu. Mutum da kansa na aka ce za a ɗora masa ya. Don nasa ya gallabe shi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma idan mutum ya zo ya gudu ya bar wani kayansa da ƙwaya a ciki irin lalatattun nan, wato sai a rasa mai tsayawa a kai. Na an kira ina mai wannan duk cika alhaji sai kai. Ba wani wanda zai ɗauki kayan wani, ba wata rai da za a ɗora mata kayan wata ran. Saboda haka a gaba maɗaukakin sarki ya ce, innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Wanda ya ce sai ran da zai mutu ya ga wuta ya ga aljanna zai tuba, to wannan fa ya makara. Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sauran dukkan masu wa'azi da za su yi wa jama'a gargaɗi, gargaɗin ya amfani wanda aka wa. Ya ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum, iyaka kuna gargaɗar wayanda suke jin tsoron ubangijinsu ne, ba wai sai sun je sun ga wuta sun ga aljanna ko sun ga hisabi ba, bil gaibi, a musu wa'azin tun yana fake lokacin bai zo ba. Kuma malam, ko a duniyan nan mutumin da ya ce sai ya ga dahir tukun zai kaza, a kaman ba sake ɗauko aikin haji, a ce an ba da sanarwa jama'a kowa ya kai kuɗin sa ɗan kaza ga watan kaza, in ya kai za kaza ran kaza ga watan kaza jirgi zai tashi. To wanda ya ce sai ranar da jirgi zai tashi zai kai nasa, wanda shi a maka shi haka ne. To ba dai lahira, in ba mutum ya riga ya gaskata tun gabanin abin bai zo ba, ɗaya cikin zuciyar mutum. Wa qamu salata, da wanda zai maka kirarin addini in baya sallah kafiri ne, ƙarya yake. Mara sallah baya da addini, amma ba abun Allah, kuma baya da wani ubangijin sai Allah. Saboda haka wa man tazakka, duk wanda ya tsarkaka mina shirki, ya tuba ya watsar da haɗa Allah da wani, ya bar tsafe-tsafe, ya bar shirka, ya bar miyagun ayyuka na laifi. Wannan mutum ya yi aiki, to amma ba yawa. Wa inna ma ya tazakka li nafsi, iyaka ana tsarkaka ne don amfanin kansa. Wasalahu, saboda haka gyaruwarsa muktasun bihi, ta keɓanta ga kansa. Sallar isha ka taka, ta asubar ka taka, ta baban ka nasa, ka naka, na baban ka nasa. Kuma ga duniya mai karewa ce, inda duk mutum ya samu, inda duk mutum ya tsawon rai, wata ran ba ma duniyan nan duka na muka fuskanta. Wa ilan lahin masu, zuwa ga Allah makoma take. Wata rana yanzu duk an gama hisabi. Allah ka mana hisaban yasira. Allah ka tsayar da mu. Ci gaba.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Kuma mutum Ubangiji da ya kawo darasi cikin hanya mai sauƙi, wani ya karanta gidayar baki, ya yi barbako, ya yi barbaro, ya yi hajjatu, ya sa littafi an mafasara, ya ji abin da fasara take faɗa. Wani bai samu wannan ba, amma kuma duka bayan Allah ne. Saboda haka wani kurma ne, wani bebe ne, wani zai iya tashi ya tsayuwar sallah, wani sai a zaune. To kun gani kwatancin da mutum zai gane a sauƙaƙe, don mai ido ya san wanda ya rasa ido yana da rayuwa. Yawa, duk mai rai ya san ran da ba shi da rai, magana ya tashi ya sallah ko yawa wani kyauta, wannan ta ƙashi sai wacce ya riga ya yi. Saboda haka mutanen da suka kafirce wa Ubangiji, in dai kwatanta wa mutane za a yi su gane su, to shi kenan sai a auna da mai gani da wanda baya gani.
Allah ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, ba sa daidaita wanda yake da makanta musamman ta zuci, wal basir da mai gani da zuci da idansa. Domin mai makanta zuci dai kafiri ne, bai san Allah ba, baya ganin hagu, baya ganin dama. Amma makaman gululin ido, wani ma mahaddaci ne, wani ma shugaban malaman ƙasarsu ne, amma ba ida, tunda zuciyar na gani ba. To wanda zuciyarsa ba ta gani sai shugabanci ƙasa, in ya ga ana jawabi ya ce da mai ake wannan, kamar to sai dai yanzu kuma babu mulki, kuma suna buga da a Najeriya ne sai a ce da EFCC, ana wasan boya da shi da masu gangame shi. Ba a ja da Allah. Wanda yake makawan zuci mara imani ba daidai yake ba da mai basira mai gani da kokon zuciyarsa da hasken imani. Ko daidai suke? Ba daidai suke ba. Saboda haka alkafir wal mu'min, kafiri da mai imani daban-daban ne. Jaza'u amalaihi ma, kuma sakamakon ayyukansu kowanne ɗaya daga cikinsu shi ma nan daban-daban yake. Sakamakon mai imani karɓa aikinsa da samun nutsuwa da tafiya akan shirya tun daga duniya har aljanna. Sakamakon makahon zuci kafiri mara imani, fagamniya a gidan duniya da muguwan mutuwa da shiga wuta a lahira. Allah ya mana tsari. Kaga wannan daban-daban ne. Ci gaba.
ولا الظلمات ولا النور.
Yanzu ɗazu nan muke ƙara farin ciki, an kawo mana sabuwar fitila. Mana da duhu da haske ɗaya ne? Saboda haka da imani da kafirci daban-daban ne. Imani haske, kafirci duhu. To ba ɗaya suke ba. Shi ne Allah ya ce wala zulumatu wala nur. Ko ba daidai ba ne zulumat kwai na kafirci, na son zuciya, na al'adu, wala nur shi kuma haske na imani, shi kuma daban yake da wayancan wato kwai. A gaba madaukakin sarki ya ce,
ولا الظل ولا الحرور.
In ka ratsa hamada ana tsakiyar rana, ƙasar rana inuwa. Saboda haka wannan zillu inuwa ba daidai take ba, wannan haru da garjin rana. Saboda haka aljanna ba daidai take da wuta ba. Masaukin mai imani aljanna, masaukin kafiri wuta, haka daban-daban ne. Allah ka samu aljanna ka fitar da wasu da rahama. Ci gaba.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
Allah ce wa ma yastawi al-ahya wal amwat, kuma ba sa yin daidai al-ahya rayayyu masu rayayyar zuciya da imani da musulunci, walal amwat hakan nan ba sa yin daidai matattu kafirai wanda zuciyarsu ta riga ta mutu, ba ta ji ba ta ganin alheri, wayannan duk daban-daban suke. Inna Allah, lallai Allah yusmi'u man yasha, shi yake jiyar da wanda ya so ya shiryar da shi, sai ya jiyar da shi gaskiya, ya bashi fahimta da cewa gaskiya Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita cikin wannan littafi na Alqur'ani. Da Allah ya ce wa ma anta ya Rasulullah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aikinka wa'azi da kiran mutane, amma shigar da imani aikin Allah. Buɗawa mutum ya yarda sai in Allah ya yarda. Kuma anta ya Rasulullah, kai baka kasance bi musulmi man fil qubur, ka zama kai kake jiyar da wanda yake cikin kabari ya mutu an binne shi ba.
Duk kai wa'azi ba zai ji ba, zai gane. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai jiyar da wanda yake so. Abu Talib ya haɗa. Yawa dangin su Abu Jahal din da ba sai ya buɗe zuciyarsa ya sa musu a huta da fitina su ba. To tunda sai Allah ya baya, in bai ba su ba, wa zai iya ba su? Allah ya ce kai ga naka aikin, ga abin da ba za ka iya ba. Allah kuma ya zaɓe ka, ya fifita ka, ya ɗaga darajojinka cikin ma'asumai babu kamar ka. Cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shugaba.
إن أنت إلا نذير.
In anta, kai baka kasance ba ya Rasulullah, illa nadhir, ba ce kai mai gargaɗi ne, mundirun lahum, mai gargaɗi dan amfanin su in sun yarda sun tuba. Gaban madaukakin sarki ya ce yadda ba wato Allah zama zai karanta mana, Allah ya kai mu gobe. Allah ya nuna mana da rahama sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun samu matsalar sa. Shi sa
Eh, wani za a ba su haƙuri. A shiga group a ba su haƙuri. Duniya aka.